Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, kar ki manta mai sauraro, ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ku kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kar ku manta ku kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya a ko da yaushe, a kowane lokaci. Mun gode masu sauraro.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. An kama wata amarya da tsohon saurayinta a shago wata 3 kafin aure. Rahotanni masu tushe daga jihar Kano sun tabbatar da cewar an kama wata tsaleliyar budurwa da wasu samari a cikin shago a jihar Kano. Sheikh Harun Muhammad Sani Ibn Sina, wanda shi ne babban kwamandan hukumar Hisba na jihar Kano, shi ne ya bayyana haka ga manema labarai. Ya ce ya zama wajibi iyaye su dinga matse ƙaimi wajen sanin tare da tabbatar da inda 'ya'yansu suke kwana. Bin Sina ya ce a irin wannan ne suka kama wasu matasa a cikin shago da 'yan mata, ciki har da amaryar da watanni 3 suka rage a ɗaura aure. Kwamandan ya ce an cika hannu da matasan da suka shigar da 'yan matan cikin shago ne har suna lalata da su a unguwar Ɗorayi da ke jihar Kano. Daga ƙarshe Bin Sina ya hori matasan da su ji tsoron Allah su koma zuwa ga shi. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kar ka manta ka kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai.